Rahama Sadau ta zama gwarzuwar jaruma Afirka. Ganduje ba zai ma fara rushe min gidana ba, cewar Rarara. Fitacciyar jarumar Kannywood Rahama Sadau ta lashe kambun gwarzuwar jarumar Afirka a taron karrama 'yan fim da aka yi a birnin Toronto na ƙasar Canada. Jarumar ce ta bayyana haka a shafukanta na sada zumunta, inda ta ce, "Na lashe kambun gwarzuwar jarumar Afirka a taron karrama 'yan fim na duniya a ɓangaren Nollywood. Tun farko da naga sunana, sai na sa a raina cewa wannan ma kaɗai ya isa abin murna. Ashe ni ce zan lashe kambun. Ina godiya ga ubangidana AY mai wasan barkwanci domin wannan damar da ya bani. Da Toka Mubaru bisa namijin ƙoƙarinsa kamar kullum. Wannan nasarar ba za ta samu ba tare da fasahar ƙirƙirar ka ba. Ina taya murna ga dukkan waɗanda muka yi aiki da su. Ina tsumayin lokacin da mutanen duniya za su kalli fim ɗin Almajiri." Jarumar ta lashe kambun ne bisa rawar da ta taka a fim ɗin Almajiri da darakta Toka Mubaro ya shirya da harshen Turanci, sannan aka yi amfani da jaruman Kannywood da na Nollywood. Game da turka-turkar gwamnan jihar Kano da Dauda Rarara, kafar yaɗa labarai ta DW Hausa sun samu tattaunawa da mawaƙin, inda ya maganta kan batun rusa masa gida da ake cewa za a yi sakamakon wannan saɓani da ya shiga tsakaninsa da gwamnan. Rarara ya tabbatar da alaƙar da ke tsakaninsa da Ganduje, ko baya gari ba zai rusa masa gida ba, inda ya bayyana irin ƙoƙarin da ya yi wa Ganduje kan takararsa, ko shi Gandujen bai yi wa kansa ba. Rarara ya bayyana tun kafin ikon kulisu sai da aka ƙona masa gida, aka ƙona masa ofis. Dan an ce za a rusa masa gida yanzu, me zai ɗaga masa hankali? Cikin hirar dai, Rarara ya bayyana har yanzu alaƙarsa da Ganduje tana nan. A siyasa ne suka samu saɓanin ra'ayi don fidda ɗan takara. Ya kuma bayyana yadda wasu mawaƙa biyu ke ta laliban kadarorinsa da gidajensa don suka yi wa gwamna bayani a ƙwace ko a rusa. A ƙarshe ma ya ce idan Ganduje ya rusa masa gida, ya san inda zai gina masa wani. Da sauran bayanan da za ku ji a cikin tattaunawar.
Ana zargin ka da cin mutuncin gwamnatocin Kano da zarar suka kawo ƙarshe. Misali kamar Malam Ibrahim Shekarau da waƙar Malam ya ci kuɗin makamai da Tsula ya shiga tsila-tsila ta Kwankwaso, sai ta baya-bayan da ake ganin kamar ka ci zarafin gwamna Ganduje. Wasu suna ma cewa kamar salon ban kwana da gwamnonin Kano kenan da kake kenan, ko koya abin yake?
Wannan gaskiya shiftin gizo ne. Maganganu ne na ni mutumin karkara ne. Bana raba kaina da ƙauye saboda ni na yi zaman karkara. Saboda haka Hausa ta tana bambanta da mutane da yawa. Saboda wani zubin ne magana ana cewa zambo, wani ce zauranci, wani ce to kuma da ita waƙa siyasa, duk lokacin da zaka ba da saƙo a siyasa sai ka ɗau hankalin mutane. To maganganun da mutum da bai fahimta ba zai tsaya tambaya akai ya fi tsayawa akan shi ya ji me ake nufi. Amma duk wanda zaka ji ya ce Rarara ya ce kaza ko Rarara ya ci ko ya zage ni, Hausa ta ce wani zubin ba a fahimta. In nayi magana wani ba zai fahimci abin da ke cewa ba, sai ya ce a ai wannan wai wane ya zaga wa. Saboda ita waƙar siyasa musamman ni irin tawa, tunda ni direct siyasar nake yi, ni ba wani waƙar fim nake ko wata waƙa, a'a, ina waƙar yabo ko waƙar faɗakarwa, amma a wannan gaɓar na fi yin waƙar siyasa direct, ko kuma an fi sani na da waƙar siyasa. Saboda ita waƙar siyasa kowa da ƙani zaka ma, in dai ka faɗi abin da wani bai fahimta ba, to kawai ya zama zargi, zargin zambo aka mun ko habaici aka mun ko zaurance aka mun. To wannan ba za ka raba jita-jita da wannan ba, amma dai wallahi da wannan masu shaci faɗin mai girma Ali Ibrahim Shekarau, lokacin da muka zo ni bai ma san ni sosai ba, amma dai Allah ya sa na masa waƙoƙi guda biyu ko uku sun yi tasiri. Alhamdulillahi, da aka zo aka ja layi, kaga layin mai gidana zan bi. Har muka dawo gurin Kwankwaso, har muka dawo gurin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, muna tare da Ganduje, kuma har gobe ni na tare da Ganduje, sai dai in shi ne ya ce baya da buƙatar tarayya ta da shi.
Shin yanzu ya alaƙar ka da gwamna Ganduje? An san a kwanakin baya akwai lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ma ya zo, shi gwamna Ganduje ne ya ɗauki CD na waƙoƙin ka ya miƙa wa shugaba Muhammadu Buhari a matsayin tsarabar jihar Kano.
Eh, to ni dai alaƙar mu wadda muke da ita tana nan. Saboda haka ka san akwai shedanci a cikin hidimar siyasa. Wani sai ya munafunci zai ci abinci. Yanzu nake gaya maka mawaƙa guda biyu sun haɗa kai ko kuma suna mitin ko kuma suna tattaunawa, ina Rarara yake da fili ko yake da gida a cikin Kano, a je a ce ma gwamna ya ƙwace gidan nan ko ya ƙwace filin nan ko ya rushe. Ka gane? To kaga wannan me aka ce, shedanci ne.
Saboda haka ni alaƙa ta da mai girma gwamna tana nan, kuma daman ko ina cikin Kano ko bana nan, sai in shekara ko in wata 6 ban haɗa gwamna ba. Amma dai muna ma juna fatan alkhairi, wanda wannan gabar mun yi, na ce ni ba zan yi, mun zauna da shi, na ce ya ce in yi ɗan takarar shi, na ce ba zan yi ba. Ya ce me yasa? Na ce kai me yasa kake yin shi? Bai gaya min hujjar shi ba, ni ban gaya mai tawa ba. Ya ce dan me ba zan yi ba? Na ce kai dan me kace za ka yi? Da ya gaya min tashi ne mai gaya mai tawa. To haka ne muka tsaya, amma da ni alaƙa ta da shi ba ta canza ba. Kuma ko a yanzu da ake cewa mun samu matsala, har wasu ke cewa wai gwamna zai rushe min gida. To gwamna ya rushe min gida saboda me?
To amma Rarara, duk da kana nuna alaƙa mai kyau tsakaninka da Gwamna Ganduje, Gwamna Ganduje ya ce ya tsaida Dr. Gawuna, Nasir Gawuna, kai kuma ka kawo wani ɗan takara da wato Honorable Sha'aban Sharaɗa, ka ci shi kake goyon baya. Wannan baya nunin cewa kenan kana son kadarar Gwamna Ganduje ko kimar Gwamna Ganduje a siyasance ta ja baya?
Sai ka gani ma inda za a mun adalci a wannan gabar, nawa ma ya kamata a bi, ni dan takarar tawa, tunda ka gani na goyi bayan Ganduje, na ƙara goyon bayan Ganduje. Yanzu ya kamata tunda duk abin nan ɗaya muke yi da shi, taimake ni in taimake ka bakin gwargwado, saboda ba alfahari nake ba. Duk wani wanda zai ma Ganduje wahala, ko shi na fi shi wahala akan takarar shi. Rayuwa ta da rayuwar iyali na gaba ɗaya, in baka manta ba, da aka ce kafin a sa inconclusive an fara kona gidana a cikin jihar Kano, kafin a sa inconclusive an fara kona ofis ɗina. Duk me aka cewa, duk da Allah ya kiyaye, duk wannan bai dame ni ba. Dan yanzu an ce za a rushe min gida, ba wannan ba ne. Saboda in na duba wancan, me aka ce, wancan rigimar da na shigo na fito nan gurin, ai wannan nafila ce. Wannan magana ake me aka ce tsakanin ɗa da uba. Amma dai duk wanda yake waƙa ko yake taimaki Ganduje ko ya wani ƙoƙari, idan ka cire Murtala Sule Garo, shine yayana kawai. Amma wallahi sun matallahi ba wanda ya wahalar da ni a cikin tsarin Ganduje. To zan Ganduje ce zai rushe min gida, ya san inda zai gina min wani. To duk magana ce ta banza. Wannan ya ce an rushe Marara gida, wani ya ce an ce gobe za a rushe, an ce kaza. Babu, na san mai girma gwamna ba yanda za a yi.
Maganar rusau ɗin, kai har yanzu an ce gidan naka ya bi ta magudanar, wato magudanar ruwa, hanyoyin ruwa ne haka, masu jita-jitar kamar a hukumance ba a tuntuɓe ka ba irin a shirya abin nan haka na rusau ɗin?
Ai gidana dai a jihar Kano, ko me aka ce, ko akan wayan nefa na yi shi, to na san Ganduje bai sa a rushe min gida ba. Saboda haka ni ban fi ƙarfin doka ba, ban fi ƙarfin a ce in mutum bai daidai ba a mai gyara. Amma dai wannan gidan ba ni na gina ba, gwamna ne wanda yake ci lokacin ya gina wannan gidan da ake cewa za a rushe din. Gwamna ne ya gina da kanshi wannan gidan da nake ciki. Ni ma da na zo kawai dan renovating ne na gyara na shiga. Saboda haka ina ganin gwamna kuma ba zai gina abu, gwamna ya zo ya ce wannan ginin bai yi ba ko an yi akan ruwa. Saboda duk wa'inda gwamna yake sawa aiki wancan irin su ne dai wa'innan wanda suke ba da takarda, suke ba da approval da komai a wannan.
Shi Gwamna Ganduje ne ya gina ya shi koko wani gwamna ne daban?
A wani gwamnan ne. Ni gidan da ake magana tun zamanin Oneya aka gina gidan. Kaku tun zamanin Oneya aka gina. Saboda haka ni ma da na zo a haka na saya, na ɗan gyaggyara, na ɗan ɗora bene, na ɗan yi yan matattakalar da zan riƙa hawa ina ɗan kwanciya. Saboda idan gwamna ya zo ya ce wannan gidan na Rarara bai zauna daidai ba, Ganduje zai ce wannan gidan na Rarara akan me aka ce akan ruwa yake. Iyalai na duka fitowa za su zo su kunna sai to baba ina za mu je yanzu? In ya rushe shi zai kai su, saboda kawai jikokin shi ne. Saboda haka maganar ba wannan ina ƙara gaya maka ne saboda mutane da yawa suna kira na wai Allah ya sanya alkhairi an rushe gidanka. Na ce wallahi a'a, ba wanda ya rushe min gida, kuma ni na san Ganduje ko bana nan ba zai rushe min ba. Ne ya ce a can baya sarkin gwamna ya rushe min guri, amma dai ba gidana ba ne. Ya rushe min guri wanda nake ginawa dan ina yin dan gurin ƙwallo da gym haka da dan wani guri, dan dai gurin neman abinci ne haka na dan hada ina yi. Ya turo aka rushe, wanda raina ya ɓaci sosai, har a cikin abin da in an bani haƙuri nake faɗa har da shi, wanda shi silikin gwamna ne. Ya kamata in ci arzikin abu ɗaya kafin ya rushe gidan da awa 1 ko awa 2. Na kira shi a waya na ce an gaya min ka ba da approval za a je a rushe gidana, da gaske ne? Da gini na kenan. Ya ce a'a, ya ce a'a ba haka ba ne. Na ce da Allah in haka ne Ka bani dama in rushe da kaina da ka rushe min ka karya min mutunci na. Amma duk da haka ya je ya rushe. Amma da aka yi magana da duk wannan turawa zai ce ai haƙuri. Na ga Murtala, Murtala ce to kai haƙuri, wannan ba a daidai ba, amma dai in Allah yadda za a ɗauki mataki. To na haƙura. Wannan hujjojin da ya bayar da kuma wayanda suka zo suka yi me aka kukkulla abubuwan, dan ban sani ba ko kila a cikin mawaƙan ne aka yi wannan. Saboda wannan karan na gaya maka, ina gaya maka wai ka nuna me aka ka duba yanayin namu yanzu, mawaƙi na takara amma mawaƙa suna sarar shi, dan fim yana takara, yan fim suna sarar shi.
Yanzu kana nufin cewa kamar ko wannan rusa gidan naka da ake yada jita-jita, kamar cikin mawaka ne kenan wasu suke cewa Ganduje zai rushe ma gida?
Eh, to ai yanzu abin ma ya bar me aka ya bar kan zargi, tunda yanzu in ma ana so a rusa din ko kuma su suke so a rusa mawaka, tunda akwai mawaka guda biyu waɗanda ba ma rusa gida suke magana ba. Ai magana gida a Kano ko a wannan ko fili, ai me aka ce, baka san guda nawa ne da ni ba, kuma ban san nawa ne da ni ba, ka gane? Dan kila wani ma yana haya a cikin gidana bai san na me aka ce, bai san nawa ba ne, ko kuma wani makwacin gidana ne bai san gidana ba ne. Amma dai idan ka duba a ce mawaki ne zai ba da liket ko kuma yake neman liket, ina ne kadarar Rarara take mu je mu ce ma Ganduje ya rusa wannan mawaƙin? Kuma da inda mai aikata yanzu idan na koma na ce zan yi dan takarar gwamna, shi baya nan, ka gane? To amma dai ni abin da ke dubawa ne, wannan ya dubi abin da zai same abin da yake fuskanta, kan shi ke sara da kanshi.
To kai me kai musu?
Shi nake nima me aikata nake neman ayat tambaya na wannan abin. Ni abin da yake bani tsoro ba wai a kaina ba, akan yan baya. Dan ni duk wanda suke maganar haka sai dai ikon Allah kuma. Amma ni a gaba nake, suna baya, kuma gaban da nisa, tunda har sun san na yi wannan, na yi ƙoƙari na mallaki wannan kadarorin. To ko da sun ga wasu kadarorin ba su ga wasu ba. Kuma haka Allah ya yi, kuma haka Allah ya tsara. To saboda haka ni tsoro na ga yan baya, kada su yi kofin da wa'annan abin da suke yi.
Ina ma zarge-zargen cewa kamar akwai wata waƙa da ka fito da ita kai wa shi gwamnan Kano bayan da kuka fara samun takaddama, ba a sanya ka a wato kwamiti na yaƙin neman zaɓen shugaba ba. Ake cewa kamar ka yi masa waƙa har ka faɗi wasu kalamai haka. Shin wace waƙa ce ka ci mutuncin Ganduje?
A ni ban sani ba wallahi, wannan dai kai ka faɗa. Ni dai na yi waƙa APC ce a saman PDP lalle, sai Kashim, sai Ahmad Bola ba su ba. Wannan waƙa ce na yi, amma ka san duk lokacin da za ka yi waƙa siyasa, ni na gaya maka ba na maimaita ba. Waƙa ta akwai maganganu, wasu kalmomi da zan iya fito da su wanda wani ba zai fahimci abin da nake nufi ba. To kawai sai ya ɗauki wata kalma sai ya ɗora a kan shi. To wanda ya ɗora wannan ba za ka hana shi don ba ka dakatar da shi ba, saboda shi zuciya ta yadda wannan abin da wani ake ko da wani ake.